Assalamu alaikum 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda kuka gani a title, insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin ku yi uploading na hoto ko bidiyo ko kuma dukkan wani abu da kuke so ku yi a cikin Google naku. Da fara ga in cika ku da surutu, mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka fara biɗo manhajar ka ta Google Drive kamar haka. Wato abin farin ciki da wannan shine kowace kalar waya ta Apple, ta Android tana da shi ya. Ba dole sai iPhone ba, ko Infinix ko Hot 10 ko Samsung, ko wace kala in dai Android ce. Abin farin ciki shine tana da wannan application gagarumi na ainihin wato Drive. Da fara za ku ga shi gashin nan kamar haka, duk da inda na muku circle ɗin da arrow. Kai, abu mafi muhimmanci shine sai ka taɓa shi ya buɗe ma kamar haka. Ok, bayan ya buɗe ma kamar haka shine sai ka zo daidai nan za ka ga wata alama inda aka rubuta plus, ga tana daga nan gefen, sai ka taɓa ta kamar haka. Da ka taɓa ta zai baka dama ga hoto, sai ka taɓa nan inda aka rubuta upload kamar haka, sai ka taɓa shi. Bayan ya buɗe maka zai kai ka cikin file manager ɗinka. Bayan ka shiga cikin file manager ɗinka, sai ka zo ka zaɓa shin video ne kake so ka ajiye ko hoto ne. Misali idan hoto ne, sai ka taɓa inda aka rubuta gallery. In kuma waƙa ce, sai ka taɓa nan inda aka sa music. Idan kuma passport ne, sai ka taɓa nan inda aka sa passport. In kuma video ne, sai ka taɓa nan inda aka rubuta videos. In kuma audio ne, waƙa ce ko wa'azi ne, sai ka taɓa. In kuma hoto ne, sai ka taɓa nan. Misali ne yanzu bari mu ga, bari in taɓa nan wurin image. To a misalance yanzu ina son in adadin wannan hoton, gashi nan wurin, sai in yi clicking akan shi. Bayan na clicking zai bani wata alama ta maki haka, na ɗan yi ticket. Abu mafi muhimmanci sai yanzu nan wurin inda aka rubuta select, sai in taɓa shi kamar haka. Bayan na select shikenan, za ka ga yana nan yana searching, yana nan yana yi. Ba zai wuce saka da wasu 'yan minti, ba zai wuce minti 2 ba ya yi uploading. Kuma sannan za ka iya yin backup ko da an sace maka waya ko ka canza waya, ka canza daga sabuwar waya zuwa tsohuwar waya. To da ka sa, in dai ka san email ɗinka da password ɗinka, da ka sa komai naka zai dawo. Nan da kuke gani ga sunan wurin duk hotuna na ne waɗanda ne masu misali kamar yanzu waɗannan hotuna, bari in buɗe su ku gani. Na riga na ajiye su, kun gani ga sunan ko aƙalla sun fi shekara 3 a cikin wayata, ga su ba su yi komai. Kun gani ga sunan ko wani ga hoton wata yarinya na ita ma na ajiye ba tare da ɓata lokaci ba. To wannan shine hanya kawai da za ka bi ka yi uploading ɗin videos ko hoto ko audio ko kuma wani abu da kake son ka zo ka yi. Ko ga yanzu hoton da na ajiye, bari in baku misali ku gani. Sai ka taɓa da tsakiyar nan, bari ka ga abin mamaki. Yanzu hoton ga da na ajiye na ainihin wato ita wannan abin da na ajiye. Kuma sannan za ka iya zuwa ka zo ka danna alamar share, ga ta nan kamar haka nan wurin, ka tura shi a WhatsApp, duk inda kake so ka tura kana iya ka je ka tura shi. Misali
DJ Sauti on the beat.
Amma ya zama da cewa da farko data ka tana ainihin tana a buɗe. Na bari mu ɗan yi minimizing. Ga ina yake? Eh, gashi nan wurin Drive. Sai ku ɗan yi haƙuri da yake inda nake ne kamar ba network sosai. Nan da hotuna na ne waɗanda na yi saving ɗinsu a cikin Gmail ɗina ba tare da ainihin ɓata kuma wani lokaci ba. Kwata-kwata ba shi da wahala. Sannan idan ma so kake ma kai downloading ɗin wannan abun, to za ka iya zuwa ma ka yi ainihin downloading ɗin shi ba tare da wani ɓata lokaci ba, ba wata wahala ba, komai cikin sauƙi. Yanzu kun gani gashi nan ya rubuta mini "waiting for network".
DJ Sauti on the beat.
Za mu ɗan jira shi da ke ina da matsalar network ne, shi yasa kuka ke ganin gashi nan kamar kuma sannan ga notification daga nan sama inda aka sa notification, sai ka taɓa shi kamar haka. Za ka je ka yi ma ka ga inda aka rubuta notification. Da zarar ba shi dama ya ɗan yi kura minti 2 ne da za ku ga alamun cewa ya samu ya canza shi a wannan hoton kuma ainihin ya shigo ciki.
Kun da har yanzu na akan wannan alama ta waiting for network. To wannan dai a taƙaice shine hanyar da ake bi domin a yi upload ɗin hoto ko bidiyo ko waƙa. Kada ku manta ku danna mana alamar like and share. Mun gode.